Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, barkaku da wannan lokaci da kasancewa da ku a nan, wato gidan damben Mamman Bashar Ɗan Liti, inda ɗazu muka ga wato taro na 'yan damben Jamus Arewa baki ɗaya sun taru, abinda ba mu taɓa gani ba, da zumma za su tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci. To, tare da mu yanzu akwai Autan Ɗan Bunza, ɗaya daga cikin manya kuma jagororin ita wannan ɓangare na Jamus. Autan Ɗan Bunza, mun ga kun zauna da manyan ku da yaran ku kuna tattaunawa. Menene makasudin shi wannan taron?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu zaune ko baki da mu yan damba, mun yi dandazo da manya da arewa da tsakiya da midfield da defendu, ko ba ka ba, da striker, ko ba ka ba, duka muna nan mun tare ga baki mu. Abu yana da kyau mu kyautata, mu dinga kyautatawa kan mu zato, ko ba ka ba. Yan dambe, mu yan dambe na arewa, mu haɗa kan mori ɗaya, tafiya ɗaya, tsintsiya ɗaya, ɗaurin ki ɗaya, ko ba ka ba. An daɗe ana wannan abu, amma tun kafin mu fara dambe mun san da wuya gaskiya dambe ya ce dambe ya zama kai ɗaya. Gaskiya da wuya, in dai ba kana tare da mutum ba, ba lalle ba ne ba kana tare da mutum gari ɗaya ba a cika kira shi a waya ka ga mai cewa ga abin da zai yi, ko ba ka ba. Yana da wannan abun yana nan a cikin yan dambe, ko ba ka ba. Ba kowa ba ne ya yadda da wani ya ga mai gaskiya ya ɗauka ba. Magana Allah kuma kowa yana jina, ko ba ka ba. An muna abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mun fito mun yi magana, mun fito mun yi magana ba. An ɗauke mu, ana ɗaukar mu kamar kai ba sarautar da aka rena kamar sarautar dambe fa. A ce wanda aka naɗa sarkin dambe bai isa ga kowa magana ji ba. Ba abin da ba wata sana'a da ake wannan abin kamar dambe. Yana da kyau mu dinga yi kanmu adalci, ko ba ka ba. Ni yaro ƙarami ma wallahi, yara na ƙanana mutum dubu nawa ne a yara na wanda suka zo suka fita min gaskiya akan na ba daidai ba ne, na ce sai haƙuri. Kuma idan ƙarya nake musu suna nan wajen kuma sun sani. Amma in suka mun ban da dama in fito in yi magana, sun sani kuma na sani kuma suna jina, ko ba wato wannan mun yi da na zo mun haɗa kanmu ne saboda mu zo mu yi magana akan abin da aka yi wa Alasan. An yi wa Alasan abu mun sani, amma fa Alasan bai da gaskiya, mun san yayi kuskure, amma harshe da haƙuri ma ana samun matsala. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, idan abu ya zo ya faru, ba kowa ne zai zo tsoma bakin shi bai ce zai yi magana ba. Magana Allah, magana gaskiya a yi ta. Mun yadda, mun sani, mun ɗauka mun yi kuskure, mu arewa, Alasan ya kuskure, amma dan Allah a wuce haka, a yi haƙuri, a yi haƙuri, dan Allah, dan Allah a yi haƙuri.
Kamar menene kun kaga yana faruwa wanda ku ya ɓata muku rai ko ba ku?
Abubuwa da dama, kafin in gani ka gani, ko ba haka ba. Damban su da Bahagon Alkansila ƙarami a Katsina, Alasan ya zuci a damban, amma ka zuciya ba ta da ƙashi. Kuma wallahi ɗan dambe yana irin wannan abun, ba ɗan dambe na ba bugun wani. Don wallahi ni baka kama ni ba dambe ba, inda ka kama mai gidana zan je in dake ka. So nawa aka yi haka? Yanzu ne ake cewa wai an dakatar da ɗan dambe, ko ba haka ba? Yanzu ne ake cewa an dakatar da ɗan dambe. Kuma dama da ɗan dambe da ɗan dambe akwai haka, ciwon ɗan dambe da ɗan dambe ne. Sannan su gurma da suke cewa da wa da ɗan dambe da kowane ɗan dambe ya fito ya kafa bidiyo ya ce shi ya daina, za su daina dambe da Alasan. Akwai wanda har zagin sun yi ma 'yan damben. Kuma duk wannan bai dace ba. Da mu da ku ruwa ɗaya fa muke sha, ko ba gaba? Ruwa ɗaya muke sha da mu da ku, gurmaɗa, kudu, arewa, ruwa ɗaya muke sha. Yana da kyau idan abu ya faru ɗan dambe mu fito mu jajanta mai ciwo bai kyauta ba, ko a kira shi a waya ga mai cikin ku ba wanda bai da lamba Alasan. Wallahi da wuya a samu wanda a cikin ku wanda kuka yi magana na a rasa wanda suke yin WhatsApp da Alasan. Kuna WhatsApp da shi, kuna waya, an ka kira ka ce wani baka kyauta ba, da Allah ya haƙuri, kuskure ne. Kowa ya san kuskure ne. Yan dambe mutum nawa ne suke bugun mutane? Mutum nawa ne suke fitowa suke mutane? Amma ba ta fito, ba a taɓa fitowa an faɗi wannan ba sai shi Alasan ya yi kuskure, ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku. Mun gaya mai bai da gaskiya. Kuma kaga ɗan uwanmu ne, mun gaya mai bai da gaskiya kuma bai kyauta ba, amma ya fito ya ce a yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri, dan Allah a yi haƙuri. Ƙungiyoyin dambe sun ce za su dakatar da shi, amma 'yan kallo suna cewa za su dakatar da Alasan. Su 'yan kallo mun san sai da 'yan kallo ake dambe, kuma sai da 'yan dambe 'yan kallo za su zo. Mun san 'yan kallo suna tare da 'yan dambe ta wani kowane ɓangare, amma kowa ya fito ya magana akan Alasan. Dan Allah a yi uzuri.
Ta ɗan muza, an riga an yi hukunci da aka yi wa Alasan wata 2 da kuɗi 250,000.
Mun ji wannan.
Ya ka kalli wannan hukuncin?
Na ji wannan hukuncin da aka yi wa Alasan, kuma ya ɗauka. Dan mun fito kuma mun ba duniya haƙuri, a yi haƙuri.
Ko ta alfarma da kuke nema a gurin?
Muna neman alfarma a janye mai wannan abun in zai yi.
Janyewa?
In ba zai yi ba a janye wa Alasan ba. Mu ma fa muna da 'yan dambe. Gurma da wallahi ba su da abokan dambe ba arewata ba. Kaga ina da 'yan dambe a ƙasa a arewa wanda na san wallahi masu yi ne, duk wanda ya taka sai an kalle shi kuma sai an ba shi kuɗi.
Amma abin da muke so ka kula cewar ba gura maɗa ne suka yi hukunci ba, ko wani ƙungiyar dambe ta ƙasa. Ƙungiyoyin dambe su suka yanke wannan hukunci. Wani kira kake a gare su ga wannan hukunci?
Idan kai baka ji cewa 'yan kallo sun sa baki a maganar nan ba, ni na ji.
To ai dan kallo ba da hurumi nake tunani.
To ni na ji, in kai baka ji ba ni na ji, ko ba haka ba? Kaga irin su a watan Mamman Jiniyo Ramadan ai kullun sha aike Dan Buci, dan daban Auta, dan daban Auta, Garkuwan Auta, aljanin Bahagon Nasarawa, Bahagon Inda, Bahagon Autan Mamman, dukkan su za mu hana su yin dambe da Gurmaɗa. Idan aka hana wannan, wa ci ƙasa? Ka gaya min gaskiya. Idan aka ce ɗan dambe ba zai kai duka arewa za a hana dambe arewa da Gurmaɗa, za mu hana.
Autan ɗan da baka ganin su hujjar da suke kafawa shine Alasan ya yi musu wannan ɗaiɗaiɗai har kusan su
Yayi, mu fa mun san Alasan bai kyauta ba.
Kuma ya saki.
Mun san bai kyauta ba.
Kuma ya saki.
Zuciya ba ta da ƙashi.
Cewa da wannan hukuncin da sun ka ɗauka kamar abu ne ya kai tura ta kai su bango bai
Mun san Alasan bai kyauta ba. Mun fito mun ce ai haƙuri, ai haƙuri. Harshe fa da haƙuri ba ana samun matsala. Muka ce ai haƙuri, sannan banda ai ƙungiya ne za su ba Alasan abin nan ko? To amma banda ƙungiya, 'yan kallo ma suna fitowa suna haka. Sannan kowa ya kafa hoton yaron ne yana zagin shi. Ko ba haka ba? Yana da masoya yaron nan, ba wai bai da masoya ba. An sani kowace sana'a da kake a rayuwa a duniya, wallahi dole ka samu hasada za ka ci gaba. Ko ba ka ba?
Banza yanzu su 'yan kallo meye batunka a kansu? Wanda yanzu na ji kana maganar cewa su suna kafe hotuna, misali su ma suna yin magana abin da bai shafe su ba.
Kwarai kuwa.
Meye batunka a kansu?
Kaga masoyan Alasan suna kafa hoton shi suna ce mai sorry sorry. Maƙiyan Alasan su kafa hoton shi. Tunda dai duk wanda kafa hoton ka dan a zage ka ya zage ka, ai ba mai son ka ba ne, ko ba ka ba? An san ba kowa ba ne zai, amma kai shugaban mu Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani sun fito sun zage shi, kuma an sani, kuma an ji, kuma an gani, ko ba ka ba? Tana Alasan mu ce me akwai mana, amma ana yi kowa uzuri. Yayi kuskure, Alasan yayi kuskure. Ni na kira shi a waya nan na faɗa, na ce kai kuskure, amma ka gyara zuwa gaba.
To Autan Dan Bunza, za mu so mu ji ta bakin Sarki
Sarki Alƙalin Bello.
Gashi nan.
To, ga mu kuma tare da Sarki Ali Kanin Bello. A Ali Kanin Bello, ga kuma gan ku kun taru. Kowa yana da abin da zai faɗi, kila akwai abin da ta ɓangarorin da kuka kalli abubuwan da suke faruwa. Kai menene kake gani kuma wanda kaga ya kamata ka yi magana akan shi har yasa ka tara wato sauran 'yan damben Jamus kun ka zauna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin Najeriya ranka ta ina mu kowa fatan alkhairi, ina mu kowa barka da wuni, da fatan kowa ya wuni lafiya. Alheri da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, shirin da a ciki kuma Allah shi kare mu. A gurguje abin da ya kawo mu, na ji daɗi, na ji daɗi tunan da na fara buga ma Arewa dambe, ban taɓa jin daɗi irin na yau ba. Saboda ina alfahari da na zo na ga mutanenmu, kwanmu da kwarkwata, gabanmu da bayanmu, tsakiyarmu, kowa yau na gani wani ciki naka ji sosai. Jin nake kamar ban da bambanci da wanda je Saudiya. Saboda na ji daɗi na gansu, dole ko karatu na ka gaya mu bai zan wani ya ɗauka ba. To amma na ji daɗi da ni gane su don mu haɗa kanmu, mu ma a gane mu ma muna da haɗin kai, ba ware muke ba. Kamar mu ma muna da in ka taɓa namu kamar gaba ɗaya mu ka taɓa. Ko ba gane ba? To sai na ji daɗi da muka haɗu da wannan. Bayan wannan abun da na ji, na ji farin ciki da wannan taron da an ka yi, saboda akwai program ɗin da muka so mu ma muna da namu kuka da ya kamata a ce mu haɗa mu masoyanmu don a yi mana magani.
A Sarki Ali Kanin Bello, gashi kun zauna kuma kun tattauna yadda kamar yanzu duniya ta gan ku gabaki ɗaya. Bayan wannan shiri, wani shiri kuka yi a game da wannan tattaunawa?
To mu abin da a taron mu nan ne ga mun yi taro da niyyar abin da matsalar ɗan uwan ya samu. Alasan duk wanda ya san shi mai damba ne. Kuma tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe sai Allah. Cikin gidan dambe muka gaba, amma an mun hito waje mun zama tsintsiya mu ɗan mu ɗaya. Don in muka hito waje baka saka taɓa Gurmaɗa ba. Ko kuma shi Gurmaɗa bai yadda a taɓa Jamus ko Bakudi. Kuma duk cikin mu ba mai yi sai da wani. Yau ta yi misali kamar irin abubuwan da ka faruwa, an ce an dakatar da Alasan. Yau misali in an ka dakatar da Alasan, akwai waɗanda ba su yin dambe da kowa sai da Alasan. Idan babu Alasan to dole za su yin dambe. To irin wannan da abu da an kai ɗan hukuncin da aka yi shi addidai abubuwan da muka ɗan zauna muka son mu kira masoya da iyayen gidanmu da sauran ƙungiyoyi. Muna neman wannan abun da an kawo Alasan, muna neman mai ahuwa a sassabta mai, saboda duk ɗan adam mai kuskure na. Alasan
Hukuncin nan guda biyu ne. Da na ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa da kuma haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe. Wanne ne ko specifically kuka neman sassauci gare ko dukan biyu?
Abin da muka so gaba ɗaya, saboda ai tsaka ji. Abin da ya sa kaga Gurmaɗa na mana iskanci.
Kalmar ta yi tsauri.
Misali, 'yan dambe nake ma magana. Ai mu Shugabanni gare su na kirki. Mu inda namu an kawa, wallahi ba a wagga da yanzu an gama ta. Hankuri za a ba su, su ce sun hankura. Amma da yanzu suna da shugaba, shugaban su sai hito ya yi magana wanda ba shi kamata yanke hukunci ba. Ƙungiya ta ƙasa wanda ɗan dambe yana ƙarƙashinta, shi acinta, shi ashenta, ita ka yi mai sutura, ta yi mai aure, ta yi mai komi, ita ta kamata ta yi mai hukunci. Mu ga yadda muka sani, in dai an kaji an ce ƙungiya, kamar misali in kana cikin ƙungiya, an yi ma rijista, an yi ma komi, to dole ka bi ƙa'idodin ƙungiya. To amma ƙungiyar dambe ita acin ɗan dambe, ita ashen ɗan dambe, ita asuturar ɗan dambe. Duk wani kuri da za ka yi da wani cinkawa za ka yi, babu abin da ya wuce dambe gare ka. To kamata ya a ce su ne kamata su yanke ma Alasan hukunci wanda ya zan dole sai ya bi, ba wai ɗan kallo ba ko kuma ɗan dambe ka aza hoton abokin dambenka. Ni ganin ka da ka aza abokin damben kana ci mai zarafi, tsoron damben haka da shi, kana son a dakatar da shi don ka samu sauƙi. Ni haka na ɗauka.
Alƙanin Bello, ka yarda da wancan hukunci duka guda biyun kenan?
Ni wancan hukunci wanda an ka ce, mu ba mu yarda da shi ba.
Wanne ka yarda da shi?
Wanda muka yarda da shi na ƙungiyar dambe, ita mun ka yarda da shi ya wanda ta zartar, don su a uwayenmu, in mun yi laifi suka taimakon mu, suka amso mu, suka cewa ga da za mu yi.
Sassauci kuke nema ko
Muna neman yanzu misali abin da Alasan ya yi bai kyauta ba, kuma hukuncin aka yayi daidai, amma muna neman mai sassauci, saboda ko kotu an kai ma hukunci kana neman sauƙi, sai dai in baka samu baka haƙura ga Ubangiji. To muna neman mu dan uwan mu sauƙi bisa suna shugabanni masu adalci, ba su son su ga an cici kowa, suna son su wa kowa adalci. To muna mana ne.
Sarki, baka ganin cewa duka wato abubuwan da Alasan ya gaba ɗaya Gurmaɗa yawa, ba a taɓa ganin ya yi ma wani bakude ba ko Gurmaɗa, shi yasa abin har ya ɓata musu rai suka ƙoƙarin cewa su ɗau matakin hana a ɗan damben su, 'yan damben su dambe da shi don su kare 'yan damben su? Ba ka ganin kishin 'yan damben su ne yasa sun ka ɗauki
Abin da yasa na yadda suna da kishi, amma abin da kasa ku gane, yanzu ba a kawo mutum biyar wanda ka dambe da Alasan Kudu a yanzu a yan dambe, ƙasar dambe gaba ɗaya mutum biyar nan. In ka cire da ka ce babu Gurmaɗa, to ɗan Jamus da wa zai dambe? Idan ka ce babu Jamus, Gurmaɗa da wa zai dambe? To kaga misali su ba su yi sai da mu, mu ma ba mu yi sai da su. Alasan sai ya yi dambe 10 gidan ga bai yi dambe da bakude guda ba. Kaga ko dole kuskure in zai zuwa ga wannan mutumin zai zuwa. Kuma lokacin da ranka ya ɓace, wallahi ba ka san lokacin za ka yi abu, sai dai in ka yi abun nan ka dawo inda ka sani. Ko baka gane ba? Duk mai rai yana kuskure kuma yana gyarawa. To wannan mu yadda ya kuskure ya ƙara yi kuma ya ƙara yi. To wannan abu muna roƙon da ya zama ƙarshe, tunda ba a taɓa yi muka sa bakin mu ba.
Ali.
Ni wallahi ba a taɓa yi da sa bakina ba.
Ali, a matsayinka na sarki na 'yan dambe, wani jan kunne za ka yi ga su 'yan damben ku Jamawa da sauran ma 'yan damben gabaki ɗaya?
To ni abin da naka so da 'yan damben mu, ni da Jamus da Gurmaɗa da Kudu, ni wallahi duk suke gare ni. Kai dai ɗan dambe ba kai sai ɗan abokin ɗan damben ka. Yau ta yi misali, kaddarta a ce Allah ya nashi iko Alasan ya mutu, mun rabu, su ma sun ragu. Ta yi kaddarta a ce yau Alƙanin Bello ya mutu, su sun ragu, mu mun ragu. Ta yi kaddarta a ce yau wannan mi aka ce mai ya mutu, wanga wannan bakurguru maɗanga dogon dogo, mun ragu, tunda babu ɗan damben da za mu ɗauka gwagwarmaya da shi in ba shi ba. To haka mu nika so mu zama misali, idan ɗan dambe ya kuskure, kana da lambar ɗan dambe. Ya kamata a ce duk ɗan damben Gurmaɗa da Kudu da Arewa muna da lambobin juna. Wani misa kai haka, abin da kai ba kyauta ba, ba wai ka kai ɗan dambe ka zage shi ba, ko ka ce mai bai yi ba, ko kuma ka yi mai ka kawo mai ka gaggaye mai magana. Abin har ya lalace, wai karuwa wai za ta aza hoton ɗan dambe, wai tana cewa wai ɗan dambe ta ƙare mai, wai ya koma ya solo. Ka ji rainin wayo ha ta ɗan dambe, wai ta karuwa. Abun ya lalace, wai karuwa za su ce ma ɗan dambe wai dambe ya ƙare bai, wai mun gama da shi sai dai wani. Kaga bai kamata ba. Kai in ba ga kai ba, kai da ɗan dambe kawai ɗan uwan ka aibata ɗan dambe ka, ɗan uwan ka ɗan dambe, kai ka aibata shi har mace ta gani ta yi. To ya kamata mu abokan damben mu, ko da mun yi waɗa cikin waje, muka hito mu haɗa kanmu, mu fahimci juna, ba wai mu kira ɗan dambe mu aza shi ga midiya mu ɓace shi ba. Wannan ina roƙon 'yan damben mu da Kudu da Gurmaɗa, don Allah mu gyara kuma mu san abin da muke yi. Dambe ya zama ci gaba. Nan zuwa gaba sai dambe ya koma sai ka yi rijista, sai ka ba da kuɗin rijista, ka ba da kuɗin komi da kasa ana ɗaukaka aikin gwamnati. Dambe ya ci gaba, tun da yanzu sai ka zo ka yi dambe a zama 500,000 ka ci, a zama miliyan 1 ka ci.
Kaga ɗan dambe ya ci miliyan 2, kaga ɗan dambe da na aka cewa ɗan dambe wai miliyan 1 wahala ta kai. Yanzu miliyan 1 ga ɗan dambe ba wani abu bace. Ko ba gane ba? Miliyan 1 ba dan bace. A shekara sai in kana dambe a sati, miliyan 1 ba ta ma wani abu.
To sarki, godiya muke da
Ya kamata mu gyara don Allah.
A ƙarshe, mutum na ƙarshe, wato Masheki, shi ma za mu ɗan ji me zai ce a wannan lokaci. To ga mu ga Masheki.
Ya hayyu ya qayyum.
To Masheki, Masheki, a gurguje dai mun ga kun taru kuma Mun ga jamawa ga baki ɗaya sun taru a wannan fage, kuma mun ga kun tattauna.
Allah ne.
Wannan tattaunawa ce wacce kuka yi, duk da mun ji sarki yayi jawabi, ga wani ƙarin jawabi za ka yi wa mutane?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi, masoya na faɗin duniya masu kallon mu da Gurmaɗa da kudu da arewa gaba ɗaya. Ni dai Masheki yana ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ga mu dai nan mun taru kwan mu da kwarkwatan mu, zan ce gabaki ɗaya ku. Eh, wannan kawai ana zama ne dai na fahimta game da ɗan uwanmu, abin da ya shafi ɗan uwa ne. Kasan dole abin da ya shafi ɗan uwanka kuma naka ne. Eh, an hadda ƙauna a tare da ɗan uwan, ko ba haka ba? Yawwa. To kaga mu kuma junanmu akwai haɗin kai. Akwai manya, akwai na ƙasa, akwai na baya. Dole duk abin da ya shafi ɗan uwanka dole ne kai ma.
Haka ne.
Eh mana.
To Masheki, wani jan kunne za ka yi da masu tasowa 'yan dambe da kuma duka 'yan dambe ɓangaren kudu da arewa da Gurmaɗa?
game To ni dai jan kunne zan yi ga 'yan dambe masu tasowa da na waɗanda suka taso ɗin da waɗanda suke shirin tasowa. To jan kunnen da za a yi kawai dai a kiyaye. In kana yi kawai ka san kana yi. Lokacin da ake yi da kai, ka yi amfani da lokacin. Kar ka sake ka ringa wasa da lokacin.
Yanzu Masheki, kai wanda irin afuwa za ka nema a wannan al'amari da ya faru a ciki?
Afuwa, to ina neman kai afuwa ma.